Garin Gwamna, wanda aka fi sani da Kaduna. Rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga ɗaukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin. Garin Gwamna page 18 and 19. Wai dan Allah baban Lamai yake damunka? Yanzu mutumin nan ya kore ka daga aiki, amma saboda tsabar rashin abin yi ka ware waƙarsa kana saurara. Sai bi kake tamkar kai ne ka rera. To wallahi ne ba zan iya ba. Gidanmu zan tafi dan ba zan zauna da kai baka da abin yi ba. Amina matar Baballe ce ke wannan maganar a lokacin da take tsaye kerere a kansa. Balam ya rage ya dago kai yana watsa mata wani irin kallo. Doki kanta ta yi tana girgiza jiki haɗe da tura ɗan kwali gaban goshi. Amina ya kore ni daga aiki sai aka yi yaya. Kallonsa ta yi tana mamakin maganar, sai ya ce, ai dama na cancanta a kore ni saboda takarduna ba su da kyau, kuma ko na shiga kilas domin koyar da yara ba abin da nake don ban iya komai ba. Saboda haka dan Allah ki fi ruwa gudu, kin ji ko? Ki tafi gidan naku, wallahi babu inda zan taka na je, idan kin gaji kya dawo. Baballa abin da zaka ce kenan, ta faɗa zuciyarta kamar ta tsage. Murmushi yayi ya ce, to me zan ce miki, ashe kin ɗauka zan rarrashe ki kenan. Haha, Amina kenan. Ya ƙarshe maganar yana mata dariya. Jikinta ne yayi sanyi, ta shiga ɗaki ta zauna tana tunani shin ta tafi ko kada ta tafi. Baballe ci gaba yayi da saurarar waƙarsa saboda ita kaɗai ce za ta ɗebe masa kewar abin da ke damunsa. Bayan minti 20 ya kashe rediyon ya shiga ɗakin ya same ta ta haɗa uban tagumi. Ya ce, kin fasa tafiyar ne? Kallonsa ta yi ta ce, ashe dama Baballe ka gaji da ni kenan. Wata dariyar yayi ya ce, babu wani gajiya Amina, ke ce ai na ga kina nema ki kawo min iskanci har kina cewa da ni mara aikin yi. Ina so ki faɗa min daga sanda aka kore ni daga aiki kin rasa abin da zaki ci. Amina shiru ta yi, ta san bata da abin faɗa tun da duk rintsi Baballe yakan fita yayi buge-bugensa ya kawo mata ta girka. Bai taɓa bari ta kwana da yunwa ba. Ya ce, ke nake saurare. Girgiza kai ta yi ta ce, to wallahi kada ki sake zuwa ki tsaya a kaina ki kawo min maganar banza. Ni nan da kika ganni ban damu da dan malam ya kore ni daga aiki ba, zan canza wata sana'ar. Kuma tafiya da El Rufa'i yanzu na fara, ki kiyaye kada na sake zama a gidana ina sauraron waƙoƙina ki zo ki tsaya a kaina. Shiru ta yi tana zazzara ido, tsaki ya ja ya ɗora rediyonsa akan sib ya ce, ni na fita. Jiki a mace ta ce, a dawo lafiya. Baban fita ya yi ba tare da ya amsa mata ba. Bayan sati 2 asibitin ya yi tsabtsab da shi, ko ina ka duba a gyare. Ma'aikatan tsafta na ta gyara asibitin yayin da jama'a ke ta shige da fice a jikinsa. Gaskiya ne kaina na jima ban ga asibiti mai tsafta da tsari kamar wannan asibitin ba. Ko ina kamshin Dettol da Izal yake, abin gwanin sha'awa. Can ɓangaren masu ciki na nufa, nan na same su zaune a cikin wata katuwar rumfa, yayin da ma'aikatan ke zaune a keɓantaccen guri suna gudanar da aikinsu cikin kula da tsari. Abin ya bani sha'awa, na kasa barin gurin ina kallon yadda komai yake tafiya kan tsari. Kowace mai ciki na zuwa ta hau sikeli a duba ta, bayan haka sai ta zauna a auna jininta, BP. Bayan nan sai a bata magunguna tare da net gidan sauro, sannan a sallame ta. Al'amarin ya bani sha'awa matuƙa kuma na yaba wa mai girma gwamna Malam Nasiru El Rufa'i bisa namijin ƙoƙarin da yake a jihar tasa. Ɗantani ne tsaye a gaban babur ɗin shi yana karkaɗewa da alama aiki zai fita. Haruna ya ƙaraso gurin, hannu ya bashi suka gaisa. Ɗantani ya ce, abokina kwana biyu ka ɓuya, ko ka samu aiki ne? Haruna ya ce, wallahi ban samu aiki ba abokina, dama akan shawarar mu ta kwanaki na zo gurinka. Don Allah ina so ka kai ni gurin mutumin da ya baka a daidaita sahu ni ma ya bani. Wallahi zaman da nake a haka ya ishe ni. Ɗantani ya ce, ayya Haruna, ai ka da ki gurbi, wallahi mutumin ya yi tafiya kuma yana daɗewa bai dawo ba. Shi yasa tun a lokacin da muka yi maganar na so ka bani cikakkiyar amsa, ka tsaya kana tsoron ubangidanka. Gashi nan ai ka cutar da kanka. Haruna ya ce, ai na ji daɗi da aiki ya biyo ta kan shagunansa da ke kasuwar bacci, duk an rushe su. Ɗantani ya sa dariya haɗe da bashi hannu suka tafa, sai ƙyalƙyala dariya suke yi. Ɗantani ya doki saman babur ɗinsa da sauran dariyar a tare ya ce da shi, ai dama wanda ya ƙi sharar masallaci dole ya yi ta kasuwa kai, amma na ji daɗin wannan labari wallahi. Haruna ya ce, ai kuwa dai suna can suna hauka, don kafin na ƙaraso gurinka sai da muka kusa rigima da wani. Saboda kuyi na faɗi gaskiya shikenan ya shiga gida ya ɗauko wuƙa wai sai ya ɓurma min. Ɗantani ya kwashe da dariya gami da buga ƙafarsa a ƙasa ya ce, Haruna, mutanen nan suna bani mamaki wallahi, kirikiri sun san gaskiya amma su take. To ya za a yi su yi gini akan hanya amma su ce ba za a rushe ba? Ai na ji daɗin wannan tsarin wallahi.
Haruna ya ce haka ne ɗanta ne, ka san ita gaskiya ɗaci gare ta, shi yasa ai da na ga ya ɗauki makami na gudu, haka kawai ya je ya cutar da ni. Ɗanta ne ya ce amma Haruna ka ba da maza wallahi, mai yasa baka tsaya ba? Ai idan ni ne wallahi ba zan gudu ba sai inda ƙarfi na ya ƙare akan malam. Haruna murmushi yayi yana girgiza kansa. Kira ne ya shigo wayar ɗanta ne, da sauri ya ɗauka yana dubawa. Ganin sunan Shafa'atu ya sa ya ja tsaki ya kashe wayar. Haruna ya ce ina fatan dai lafiya. Cikin ɓacin rai ɗantani ya shiga faɗa masa abin da ya faru tsakaninsa da matarsa. Haruna ya ce ɗantani kada ka yanke hukuncin rabuwa da ita tunda ba laifinta ba ne, na babanta ne. Tunda har ta kira ka ka bata haƙuri, to ka je ka dawo da ita. Ɗantani ya ce ka san Allah Haruna, ba zan je ubanta ya ci mutunci na ba. Duk ranar da ya gaji da zaman 'yar tasa a gabansa ya dawo da ita, don wallahi ba zan sake ta ba. Kuma ba zan sake zuwa ballantana ya zagi malam a gabana. Haruna ya ce amma gaskiya wannan Tanko ba shi da hankali wallahi. Akan ƙiyayyar malam sai kashe wa 'yarsa aure? Ɗantani ya ce rabu da mahaukaci don Allah. Babur ɗin ya shiga ya ce shigo mu je. Haruna ya shiga ya zauna, Ɗantani ya kunna waƙar mutumin nasa mai taken Baba a rushe mana mu dai. Babur ɗin ya ja suka bar gurin. Bayan sati 2 ya kuma shiryawa tsaf cikin sabuwar shaddawa gambari, yana ƙamshin turarensa mai sanyi, ya nufi gidan nasu zance. Salaha kina ji? Sahib ya aiko ki je ko? Innar mu ce ke wannan maganar a lokacin da take tsaye a kanta. Salaha na jin ta tayi shiru tamkar mai bacci. Innar mu ta ce na san ba bacci kike ba, idan ki biyu. Salaha wato kina so ki sa min ciwo ko? Ashe ba isa a faɗa miki magana ki ji ba. Miƙewa zaune ta yi tana goge hawaye, innar mu ta ja tsaki ta fita daga ɗakin. Saukowa ta yi daga gadon ta sa hijabinta ta fita. Yana tsaye a soran gidan da ya cika da ƙamshin turarensa. Yana ganin fitowar ta ya saki murmushi a sanyaye ya ce Salaha biyar mata. Cikin tsiwa ta ce dalla malam ka faɗa abin da yake dafa da kai na shiga gida don ina da abin yi. Kallon ta ya shiga yi yana mamakin tsawar da ta buga masa. Ya huta tofar aikin banza, mutum sai kallon tsiya kamar tsohon maye. Ta karasa maganar tana jin dogon tsaki. Safi ya ji wani nauyin abu ya tukare masa a ƙirji. A harɗe ya ce Salaha ni kike kira da maye? Da sauri ta ce to idan ba maye ba menene? An ce ba a son ka amma saboda mita kana ce. Ya sa hannu ya dafa kirjinsa yana wani irin nishi. Tsaki ta ja ta ce kaga idan baka da abin da zaka faɗa ni na tafi. Gida ta shiga ta bar shi a tsaye a gurin. Da ƙyar ya lallaɓa ya shiga gidansu ya faɗi saman katifarsa yana batar da wani irin numfashi. Kirjinsa ya dafe yana kiran sunan Allah kafin wasu zafafan hawaye su ƙwace masa. Tari ne ya sarƙe shi yana yi yana hawaye da kiran sunan Allah. Jin abu mai yawa ya cika masa baki ya sa da sauri ya miƙe ya shiga toilet. Jini ne mai uban yawa ya shiga zubarwa, ya tsugunna sosai jinin ya gama zuba. Ya ɗaure bakinsa da gurin ya miƙe a sanye yana duba farar shardar jikinsa. Duk ta ɓaci da jinin. Ya cire ya sa a cikin abin wanki, a daddafe ya fito daga toilet ɗin. Ya sa wasu kayan ya kwanta yana janyo numfashi da ƙyar. Furera ce ke ta tsallen murna a cikin gidanta sai buɗa take tana waƙe-waƙe, kai kana ganin ta kasan tana cikin farin ciki da annashuwa. Amina jin abin na Furera yayi yawa ya sa da sauri ta sa hijabinta ta faɗa gidan. Turus ta yi ganin mijin Furera a zaune akan rijiya yana murmushi. A sanyaye ta gaishe shi ya amsa ya miƙe ya fita. Amina ta shiga bin tsakar gidan da kallo, buhun shinkafa ta gani da kwalan taliya da indomi, buhun semovita, jarkar manja da man kuli da ledojin magi, sai uban naman kasuwa a cikin takarda. Ta ce Furera wai me yake faruwa ne? Ina gida a zaune ina ji sai ihu kike kina rangada guda. Furera na murmushin jin daɗi ta ce Amina, mai girma gwamna Malam Nasiru El Rufa'i shine ya yi wa ma'aikata ƙarin albashi, cikin waɗanda suka samu har da abban Fatima. Kin ga dai uban sayayyar da ya yi mana ta kayan abinci. Amina jikinta ne ya yi sanyi kawai sai ta juya ta fita daga gidan ba tare da ta ce uffan ba. Baki a buɗe Furera ta bi ta da kallo tana mamakin abin da ta yi mata. Wato dai idan ta fahimta Amina hassada take wa mijinta saboda mai girma gwamna ya ƙara masa albashi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance, jin yadda za ta kasance.